Kuma an tsarawa wannan mu'assasa kyawawan manufofi guda 12 kamar haka. Na ɗaya, kira zuwa ga shigar musulunci da karɓar ɗariƙar Tijjaniya. Na biyu, karantar da yara maza da mata haddan Alƙur'ani mai girma da ilimin addini da na zamani. Na biyu, haɗa kan musulmi da ƙarfafa su bisa riƙo da Alƙur'ani mai girma da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na huɗu, faɗakarwa akan zaman lafiya tsakanin al'umma da bin dokokin Allah da na ƙasa gwargwadon koyarwar shari'a. Na biyar, cusa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da na mutanen gidansa da sahabbansa a zukatan musulmai da sauran al'umma. Na shida, wayar da kawunan jama'a game da falalolin ɗariƙar Tijjaniya da sanar da su tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Na bakwai, hana abubuwan ƙi daga shanoninmu na addini da ɗariƙa da kuma faila. Na takwas, haɗa kan Tijjanawa da zawiyoyi da ƙulla kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Na tara, kare haƙƙoƙin muƙaddamai da kalifofi da muridai da al'amuransu gwargwadon iyawa. Na 10, tallafawa zaurawa da marayu da naƙasassu da makamantansu ba tare da nuna wani bambanci ba. Na 11, kula da tarbiyyar matasa maza da mata da tallafa musu. Na 12 na ƙarshe, mayar da martani kan masu ɓatanci ga annabin sallallahu alaihi wasallama ko mutanen gidansa ko sahabbai ko kuma hanyoyin sufaye.